Da zafi zafin ta hotuna sun bayyana ta yadda Umar ya amfani da keken ɗinki da kuma makamai wajen kashe matan da 'ya'yanta guda shida. In ɗaya daga cikin hotunan inda aka kashe ɗaya yaron da keken ɗinki. Nan kuma ɗaya ɓangaren ne fa Umar bacin ya je ya yi wanka, gashi nan ya halarci jana'izar wannan baiwar Allah. Kun gan shi da fararen kaya a gefe, ashe makashin kai nan tare da kai. Na farko, idan ka san kana tsoron jini ko kuma baka son ga yadda aka lahanta su, to kada ma ka kuskura ka buɗe Instagram story na, domin a can zan saka muku sauran hotunan. Bana muku bayani yadda hotunan suke. Daga cikinsu akwai wanda zaka ga kwakwalwarsu ma a fashe take, subhanallah. Ga jinan, ga yadda wannan ɗan ɗayan yaron aka kwaɗa, aka ɗauki keken ɗinki aka kwakkwaɗa masa, aka tantatsa shi. Na yi ƙoƙarin duka na yanke muku inda jinin ya fito ne, amma daga saman shi ma babu kyan gani. Shi kuma ta ɓangaren Umar fa, gani yadda ya shiga ya basar a cikin 'yan masu jana'iza da masu aikin gawar fa, sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu. Wato rashin imani ya kai rashin imanin da har zaka iya zuwa kai wannan kashe-kashen kuma ko a jikinka. Nan shine a cikin ƙwarar gidan da shi aka dinga aikin fita da gawa, shige da fice da su. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da munafukan mutane. Ashe makashin kai nan tare da kai. Sai kuma bidiyon da aka turo mun fa yadda yake zirga zirga, yake kazar kazar fa a wajen, subhanallah. Shi ko makocan Fatima, ko ce makotan matar da yaranta guda shida fa, da ya fito ƙaryata yake cewa su suka kama Umar, sun gan su fa, ƙarya yake yi. Domin na farko rundunar 'yan sanda sun ƙaryata magana tashi, sun ce ƙarkin banza, kuna ji ba ku je kun taimaka ba, kuma kun zo kuna wani bayani kuna ƙaryatawa. Kuma kenan bayanin mahaifin Umar ya fi zama gaskiya, domin ga Umar nan kamar gani tsillum a cikin gidan matar ya zo, da shi aka yi aikin gawa, da shi aka je aka binne ta, har makabarta ya je. Kanan ta nima wannan makocin wallahi kamata ya kulle shi a masa tambayoyi, domin da alamu kamar ya san abin da ke faruwa ko kuma ya ji abin da ake faruwa bai fito ya kawo ɗauki ba. Na ji rahoto yana yau da ke cewa an riga da an kama shi fa, to don Allah a kama shi a tambaye shi. A kama shi a tambaye shi, ya fito ya gaya mana inda ya ji ya gansu ya shiru. Wata zai taimaka ma a binciken tare da shi. Don mene amfanin ka zo kana yi wa mutane ƙarya idan baka san abu ba? Allah subhanahu wataala ya kare mu daga irin wannan mummunar kaddara, sannan ya sa mu cika da imani, ya sa mu shiga aljanna tsindim. Allah sa mu dace.